Dr. Abdullahi zai gabatar da wannan makala tashi, sanin cewa ainihi malami ne a inda yake aiki makaranta, malami ne a gida, kuma Dr. Abdullahi mutum ne mai hazaƙa musamman wajen bincike game da abin da ya shafi sha'anin addinin Musulunci, kuma abin da ya karanta kenan. Saboda haka za mu yi amfani da wannan dama domin gabatar da malam domin ya gabatar da wannan kasida tashi, da kuma fatar dukan mahalarta wannan taro za a saurara da kunnuwan basira domin jin wannan ainihin makala tashi. Kuma kamar yadda aka al'adanta, bayan ya ƙarasa, kamar yadda aka tsara abubuwan, inda tambayoyi ko kuma wani ƙarin bayani zai taso, shi kuma daga baya zai biyo baya. Muna roƙon Allah shi wa malam jagoranci a cikin wannan makala da zai yi. Malam, akarmakalla, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع عماد السنة وأعلى منارها، وخفض وجود البدعة وكشف أنوارها، وأمر باتباع السنة وألزم إيثارها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله الأطهار وأصحابه الأطيار الأخيار، وسلم عليه وعليهم أجمعين. Amma ba'd, bayan wannan, kamar yadda aka gabatar, insha Allah wannan takardar zan gabatar za ta yi magana akan al'imamun najih, wanda yake za mu ga wannan makala ta ƙunshi bayan wa'annan niƙaɗoɗin akwai at-tamhid, wanda ke shine shimfiɗa, sannan ta'riful imam, bayani wane ne liman, sannan shuruɗul imamin naji, shi al-imamun naji, wato limamin da yake nasara, wanda yake menene sharuɗan sa, sannan hay'atul imamin naji, sifar da ya kamata shi limam ya siffantu da ita. Wannan hay'a ta ƙunshi at-tahsilul ilmi, ya zama shi limami yana da ilimi gwargwado. Sannan akwai al-ihlas lillahi azza wa jalla, akwai nisanta daga riya, akwai tawasa wajen mu'amala, sannan akwai shi liman ya kasance alƙuduwa alhasana, sannan akwai alƙuwatu shasiyya, ya zama yana da kuwa shasiyya, ma'ana da inda ga duka al'amura yana iya tsaya ba da su kamar yadda ya kamata. Sannan akwai da'atul wulat, shi liman ya kasance mai da'a ne ga shugabanni. Sannan akwai muruwa da kyakkyawan ladabi. Sannan akwai tsayar da mutane matsayinsu. Sannan ƙarshe akwai hatima da kuma maraji, wato littattafan da gwargwaron ɗan yi amfani da su wajen rubuta wannan makala ɗin. Na farko, at-tamhid. Inna risalatal imam min asharafin risalati wa aksariha nubla, wa hiya mihnatul anbiya'i wa rusul, wa ashabuha hum warasatul anbiya. Wato wannan da ya sako na limanci yana daga cikin mafi ɗaukakar saƙonni, kuma shine mafi yawan daraja, domin shine aikin annabawa da manzanni, da kuma masu wannan risala, wato waɗanda ke ɗauke da wannan sako na limanci, su ne magada annabawa. Wa humul ladzina yarfa'una anin nasil jahla bi umuri dinihim, su ne masu ɗaukewa mutane jahilci game da abin da ya shafi al'amarin addinin su. Wa yahulluna al-kasira min mushkilatin, kuma suna walwale mushkilolin al'umma masu yawa. Wa yanqulunahum min zulumatil jahli ila nuril ilmi, wa min al-qalaqi wal iltirabi ila al-amni was sakina. Kuma haka malamai sukan ciro al'umma daga ainihin dufai na jahilci zuwa hasken ilimi, za su ciro su daga ainihin damuwa da ainihin rashin tabbaci zuwa ga aminci da natsuwa. To akan wannan ya wajaba shi liman ya sani annahu ala sagar min suguril muslimin, yana akan wata kafa daga cikin kafafen musulmi, wai ma'ana akwai wata kafa wadda aka aza shi domin ya daɗe wa muminai musulmai wannan kafa ɗin nan. Sannan yaltamisu bi hadha al-amalu as-sawabu inda Allahi azza wa jal, yana neman lada a wajen Allah ne da wannan aikin. Wa annahu yamnahu fursatan azima, kuma ya san cewa wannan limancin zai bashi dama babba litahsilil ajril jazil, domin ya samar da ya samu lada mai gwabi. Sannan ya sani kuma shi liman har yanzu yana daga cikin masu da'awa Ta hanyar aikinsa, kuma aikinsa irin aiki ne na mutanen salihai. An karbo daga Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri misla ajri man tabi'ahu la yanqusu zalika min ujurihim shay'an, wa man da'a ila dalalatin kana alayhi min al-ismi mislu asami man tabi'ahu la yanqusu zalika min asamin shay'a. Wannan hadisi Imam Muslim ya hitar da shi, juzu'i na 8, shafi na 63. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa duk wanda ya kira zuwa ga shari'a yana da ainihin lada gwargwadon yawan ladan waɗanda suka bi shi a wannan shari'an, ba tare da an rage ladansu da komai ba. Haka wanda ya kira zuwa ga bata yana da zunubi gwargwadon yawan zunuban waɗanda suka bi shi, ba tare da an rage zunubansu na komai ba. Wato wannan yana nuna mana kenan liman lalle yana bisa babban aiki, yana bisa babban al'amari, saboda koyaushe yana kiran mutane ne zuwa ga alkhairi, kuma duk yawan adadin mutane suka bi shi akan wannan alkhairi, duk lada da aka ba shi ma sai an ba shi kwatankwacin wannan lada din. Akan wannan ne ya ce alaihi an yastahdira hazal hadisa da'iman, ya wajaba gare shi koyo shi ya zama wannan hadisi yana cikin tunaninsa, wa sai jidu asar lazzatin fi nafsi bila shakki. Idan wannan hadisin kullun yana tunaninsa, to zai samu alama ta jin daɗi a cikin ransa, wanda shine zai tunkuta shi ila mazidin min al'amali bi jiddin wa nishadin, koyo shi zama yana aiki ta hanyar ƙoƙari da karsashi. To wannan game da abin da ya shafi tamhidi kenan. To sai mu dawo ga tariful imam. Wannan kalima ta imam, menene ma'anarta? Ita kalima ta imamu tudlaqu fil lugha ala iddati ma'anin. A yaren Larabci, idan Balarabe ce al-imam, wanda ba ana magana akan musulunci ko wani abu, kawai akan tsagoran shi yaren, idan aka ce al-imamu ana nufin man ya atamu bihin nasu min ra'isin aw gairi, duk wanda mutane ke kwaikwayo da shi, shugaba ne ko wani, ga Larabci ana kiransa imamu. Ta nan ne aka samu imamu salati, saboda ana bi ne a wajen sallah. Wal khalifatu, haka nan wanda a halifa, jagora, shugaba, ana kiransa imamu. Wa qa'idul jundi, haka nan jagoran yaƙi, wato komandan yaƙi, in za ana wurin yaƙi, shi ma wannan komanda ana kiransa imam. Haka nan shi ma a musulmi, wajen musulmai, Alqur'ani shi ma ana kiransa imam. Haka nan ummul kitab ana kiransa imam, wato shi Lawhul Mahfuz ɗin nan. Ya zo a cikin littafin Allah mai girma, Allah na cewa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wannan al-imamu mubinu, kamar yadda malaman tafsir suka ce, huwa ummul kitab. Imam Mujahid da Qatada da Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslama su suka faɗi wannan, kamar yadda Ibn Kasir ya zo da shi a cikin tafsirin sa, shafi na 440. Kuma haka nan jagora wanda zai nuna muku hanya, shi ma ana kiransa imam. Ta nan ne aka samu imamu safar. Haka nan makiyayan raƙumma, wanda ke gargadar raƙumma, wanda ke kuwa ya kira su ko yin hutsawa su kauce su bi wani wuri, shi ma ana kiransa imam. Wa in kana wara'aha, ko da yana bayan raƙumma yana gargadar sa, to shine imamu ɗin nan. Li'annahu al-hadi laha, domin shi ke shirya da su, shi ke nuna su binan ka su bi can. Haka nan ainihin gwargwadon abin da yaro ke koyo a makaranta, a koyo shi dan abin da yaro zai koyo a makaranta, shi ma wannan ana kiransa imam. Har ma da Larabci ana cewa hafiza sabiyu imamahu, wato shi yaro ya hardace darasinsa wanda ake koya masa, gwargwadon abin da ake koya masa ɗin nan. Wannan duka muna magana ne akan lugha. Haka na hanya mai faɗi, ita ma ga lugar Larabci ana kiranta al-imam. Har ma wasu malamai suna fassara cewar da Allah ya ce faltaqamna minhum wa fantaqamna minhum wa innahuma labi imamin mubin, suka ce ai wannan ana nufin bi dariqin imamu din, kaga yana nufin at-tariq kenan. Haka nan icce ko zare wanda masu gini ke amfani da shi domin saita gina su. Kuna ganin masu gini suna da dan zare wanda suke amfani da shi wajen saita gini, ko akwai dan katako wanda suke dan jingina su ga bulo ya zo daidai. To shi ma ga ka'ida ga lugar Larabci ana kiransa imamu. To da dai sauran bayanai waɗanda ainihin aka yi da yawa, waɗanda yake duka suna ainihin nufin imam, amma wannan ga luga. To idan muka dawo wajen fasarar malaman shari'a, musamman malaman fiqihu, idan suka ce imami suke nufi, suka ce huwa mallahu ri'asatul amma fi dini wa dunya jami'an, wanda adda shugabanci na gama gari a ɓangaren duniya da ɓangaren addini, ya zama duk shine jagora. To wannan shine ake kira imam a wajen malaman shari'a. Wasu malamai suka ce a man yatamu bihin nasu min ra'isin aw gairihi, duk wanda mutane kai koyi da shi, shugaba ko waninsa, shine ake kira imam wajen shari'a. Muhiqqan kana wa mubtilan, shi ya cancanci jagorancin ko bai cancanta ba. Wasu malamai suka ce al'alimul muqtada bihi, shugaba malami wanda ake koyi da shi ne imam. Wal imamu, don haka dai an ce al imamu man yu'tammu bi fi salati, shine wanda ake koyi da shi a wajen sallah. Wa yudlaqu ala zakari wal unsa, haka kuma kalmar imamu ana amfani da ta kan namiji, ana cewa rajulun imamun ko imra'atun imamun, ba sai an samu ta wannan ta'u ta'nisi ba ga ka'ida ta Larabci.
Wa don haka wannan dai makala wa satatarakkazu makala ala imami salati. Duka wancan imamu ɗin nan, makala da za ta yi magana akan imamu salati, li'annahu huwa mihwarun nadawa, domin shi ne wanda semina din ke tattaunawa a kansa. To sai mu dawo wajen shuruɗul imamun naji. Yushtaratu alal imam al-islam wa dhukuriya, fala tasihu imamatul mar'ati lirijali. Sharadi ne ga liman ya zama musulmi kuma ya zama namiji, don haka bai inganta mace ta limanci maza, amma kaga tana iya ta limanci mata yan uwanta. Wal qudratu alal arkan, haka liman dole ya kasance yana da iko akan bayar da rukunan sallah. Wa ina ajiza an rukunin minha fala tasihu salatu halfau, idan ya kasa ba zai iya ba da wani rukuni daga cikin rukunan sallah, to bai inganta ayi sallah bayan sa, illa an yusawiyahu al-ma'mum fil ajzi fi zalika rukun, sai wa idan su mamu sun zo daidai da shi, su ma ba su iya wannan rukuni ɗin nan, wannan sai sallar su ta inganta bayan sa. Haka nan daga cikin sharuɗin limami najihi ya zama ma'arifatul ahkamul lati la tasihu salatu illa biha, ya zama ya san hukunce hukuncen da sallah ba ta inganta sai da su. Kada zan kila idan kabliya ta kama ko badiya ko wani sa wanda ba wa kabliya ko badiya bai san me zai yi ba. An ce akwai wani limami da aka ce mai ya ɗan kure, aka ce mai subhanallahi, an kama za subhanallahi, wani ce kai mini. To kaga wannan ya nuna cewa bai san hukunce hukuncen sallah ba. Akwai wani bawan Allah da yake yana al'adar sa rawani, aka zo kasuwa ko da lokacin sallah, kun san kasuwa duk wanda aka gata da sallah da abin sa. To can ko da ainihin mamu suka ya zauna wanda bai kamata ya zauna ba, sai suka ce subhanallahi, sai wayo ya ce lahiya, wai shi yana tsammanin ko da abin hirgici na aka gani yana tattalin ya gudu. To kaga dole ne liman ya kasance ya san abun da sallah ba ta inganta sai da shi. Hakanan kuma Allah ya ta'ammada hadasa, kada ya zama yana da hadasi kuma na digangan, ya san digangan yana da hadasi kuma ya jagoranci mutane wajen ba da sallah. Don wannan idan ya zan yana da hadasi digangan ya jagoranci mutane wajen ba da sallah, to shi dai karon farko babu sallarsa. Sannan su ma mamu idan sun san da wannan hadasin suka bi shi a hakan, su ma babu sallarsu. Amma su idan ba su sani ba suka yi sallah da shi yana da hadasi, har kuma suka tafiya su suka bar shi, to daga baya ko da an zo an ce wasu ai sadda limai ba ku sallah hadasi gare, to su ba ruwan su, wannan sallar su ta riga ta yi, domin ba san da wannan hadasi lokacin ba. To wannan haka kuma liman dole ne kada ya kasance daga cikin sifofinsa Allah ya kuna mubtadi'an bid'atan tukaffiruhu, kar ya zan yana dan bid'a, bid'a wanda ke kafirta shi. Mun san bid'a ta kasu kashi biyu, akwai bid'atun mukaffara, akwai bid'atun gairu mukaffara. To bid'a wadda ta shafi aqida ita ce bid'a mukaffara. To kada liman ya zan yana irin wannan bid'a ta mukaffara ɗin nan. Wa Allah ya qara ala qira'atin tukhalifu ma fil mushaf al usmani, sannan kuma kada ya karatu da karatun da ya saba wa abin da ake cikin mushaf al usmani. Mun sa a daular Usman, zamanin Usman bin Affan radiyallahu anhu, a lokacin da aka je yaƙi Armenia da kuma Azerbaijan, shi wannan sahabin ya ga irin abubuwan da ke faruwa can na saɓani wajen kira'o'i, ya zo ya iske Usman bin Affan ya ce a haɗa mutane akan kira'o'i wayanda ya kamata mutane su ainihin tsaya akan su, domin gudun kada ya yi saɓani irin sabanin da Yahudu da Nasara suka yi cikin littattafansu. Wannan ya sa Usman bin Affan radiyallahu anhu ya naɗa wani kwamiti ƙarƙashin jagorancin Zaid ibn Sabit domin su sake rubuta wancan kofi wanda aka rubuta a zamanin Abubakar radiyallahu anhu, inda nan ne aka rubuta masahibu guda bakwai, ya raba su a cikin amsar guda shida, guda na bakwai din ya riƙe shi a nan Madina. To wanda yake duk wata kira'a wadda ta cikin wannan masahibu, to wannan kada liman ya zan yana karatu da wannan kira'a a lokacin da zai ba da sallah. Hakanan kuma liman daga cikin ainihin abubuwan da ake buƙata gare shi ya zama akwai al'adala, akwai al'istiqama. Ya zama liman yana ƙoƙarin adalci, yana ƙoƙarin daidaito akan al'amura, yana kuma ƙoƙarin istiqama, tsayuwa akan hanya wadda madaidaiciya. Kada ya zan liman ya zama kamar ashararun mutum, duk abin da ya ga dama shi yake aikatawa, kuma a kira sallah shi tafaddal akramaka Allah. To yana daga cikin ainihin abubuwan da ake buƙata ga liman ya zama akwai istiqama. Don haka fali haris kullar hirsi ala tadbiqi sunna wal amal bi shari'a. Liman shi iya ƙoƙarin sa wajen aiki da sunna da kuma ƙoƙarin ɗabbaka ta, kamar me? Kamar cika gemu. Kada ya zan liman koyo shi yana karkare gemin sa, koyo shi kaga gemin huskan nan tasa fari fel kamar huskan mace. To wajibi ne liman ya zama yana ƙoƙarin ɗabbaka wannan sunna. Wa tarku isbali libasi, haka nan yana da kyau liman ya kasance ya nisanci jan tufafinsa a ƙasa. Wa hajaru majalis al-agani wal mudkhinina, haka nan liman yana daga cikin sharuɗan sa ya zama ya ƙaurace ma wuraren da ake waƙe-waƙe. Kada ka ɗauko wayan liman ko da ka buɗa ka ga waƙe-waƙen banza a cikin wannan wayan, ko kuma ya zama duk inda ake abubuwa kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe na banza ya zama ana iya samun liman a can. Haka nan wurin da ake shaye-shaye, haka nan kallon fina-finai waɗanda an na batsa, to duka wannan liman ya kasance ya nisance su.
Haka nan duk wasu hotuna waɗanda ke ɗauka hankali, kada ya zan cikin wayarsa kila ko abin da ya kamata ko wani TV ko wani abu yana kallon hotunan mata waɗanda ke suna ɗaukan ainihin hankali, domin duka wannan abu sabo ne, kuma aikata sabo yana ainihin kayar da adalcin liman da muruwarsa, sai ya zan limancinsa bai inganta ba. To wannan game da sharuɗansa kenan. Sai abu na gaba shine sifar shi liman. Yace yumkinu taqsimu hayati allati yanbaghi an tatawaffar lil imam li yaquma bi risalati fil masjid ila aqsami mutabayina minha. Yace yana yiwa a kakkasa sifofin liman wanda yake sifofin da yake ya kamata sun tattara ga liman domin ya samu tsaye wajen bayar da sakonsa cikin masallaci zuwa kashe-kashe masu yawa. Daga cikin su akwai wannan tasirul ilmi, tabbatar da ilimi. Wal maqsud huna huwa al ilmu shari'a. Abinda ake tasirul ilmi shine ilimi na shari'a. Wa huwa min ahammi sifatil imam naji, kuma ilimin shari'a na daga cikin muhimmancin sifofin liman wanda ke samun nasara a limancinsa. Bal hiya min daruriyati amalihi, kai yana ma daga cikin abubuwa da ke dole ne ga aikin liman ya kasance yana da ilimi na shari'a. Faliya umman nasa ala basira, domin ya zan ya jagoranci mutane bisa kan basira. Wal yaquma bi wajibihi min nusihin wa tawjihin wa irshadin, domin kuma ta wannan ilimi zai samu ya tsayo akan abin da ya wajaba gare shi na nasiha da shiryarwa da ainihin daidaita mutane akan hanya madaidaiciya. Wali ahammiyatil ilmi awjabahu Allah qabla al-qawli wal amal, saboda muhimmancin ilimi za mu ga Allah ya wajabta shi kafin magana da aiki. Wato ka nemi ilimi ta kula kafin ka yi magana, haka ka nemi ilimi kafin ka yi aiki. Allah yana cewa fa alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minati wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Suratu Muhammad aya ta 19. Kaga nan sai da Allah ce fa alam, ka nemi sani. Sannan kalima ta la ilaha illallah wadda ke tace kalima ta zo baya. Wannan yana nuna mana muhimmancin ilimi ya zama farko kafin magana, ya zama farko kafin aiki. Al-ilmu la ya'diluhu shay'un, kuma haka ya ce Imam Ahmad rahimahullah yana cewa al-ilmu la ya'diluhu shay'un liman sahhat niyyatuhu. Ilimin da kuke gani ce ba wani abu wanda ke daura da shi ga wanda niyyarsa ta inganta. Wa kaifa tasihu niyyatu ya Aba Abdullah? Sai suka tambaye suka ce ya Aba Abdullah, ta yaya niyyar mutum ke inganta? Wa qala yanwi raf al-jahli an nafsi wa an gairi. A lokacin da zaka nemi ilimin kai niyyar ɗauke jahilci, ɗauke wa kanka jahilci, kuma kai niyyar ɗauke jahilci daga waninka. Kama madaha Allahu ala ilmi wa bayyana falalahum, kamar yadda Allah ya yabi masu ilimi kuma ya bayyana da falalarsu kuma ya yabo akan su a cikin ayoyi masu yawa. Daga cikin su akwai inda Allah ke cewa qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun inna ma yatazakkaru ulul albab, da kuma inda Allah ke cewa inna ma yakhsha Allahu min ibadihi al ulama. Duka wannan Allah madaukin sarki ya yabi malamai kuma ya bayyana falalarsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man yuridullahu bi khairin yufaqihu fid dini, duk wanda Allah ya nufi alheri gare shi to zai sanar da shi ilimi na addini. Wal ilmu sahihu, don haka ce ilimi wanda ingantacce murtakizun ala kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, duka yana na an tsayar da shi ne inda ahir kwata sa shine littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka waye jibu yana wajaba ga shi liman an ya da kulla ilmin ya talaka min gairihima, ya ainihin gittu kowane ilimi wanda yake karbowa inda ba daga alkur'ani ba, ba daga sunna ba. Idan ya samu wani ilimi yayi ƙoƙari ya kwatanta su da alkur'ani da sunna, ya gashin sun yi daidai da abin da ke cikin alkur'ani da sunna. Fa in wafaqa ma fihi ma qubila, idan wannan ilimi ya daidai da abin da zo cikin alkur'ani ko abin da ya zo cikin sunna to sai a karɓa. In ko ya saba to wajibi ne a yi raddin sa akan wanda ya faɗe shi ka'inan mankana, ko wani iri ne ko. Domin Imamu Shafi'i rahimahullah yana cewa kullul ulumi siwa alqur'ani mushkalatun illa alhadith wa ilm alfiqh fi ad-dini, al-ilmu ma kana fihi qawlu haddathana wa ma siwa zaka wasawisu shaytani. Shi Imamu Shafi'i yana cewa ilimi kam ainihin dukkan ilmuka in banda alqur'ani masu shagaltarwa ne, wani masu ɗauka hankalinka ne. Yace in banda hadisi da ilimin fiqihu a cikin addini. Yace ilimi kan wanda aka gamsashen ilimi karɓaɓɓe shine yadda ake cewa haddasana, an ba mu labari, wato an jiya ga wani, shi ko ya jiya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace duk abin da ba wannan ba to wasu wasi ne na shaitan. Yace bisa ga wannan ya wajaba ga liman an yi Harisa ala hifzil qur'ani mastada ila zalika sabila, shi ƙoƙari ya zama liman ya harzaci qur'ani matsayin samu iko akan wannan. Wa Allah ya qara ala qira'atin to halu ma fil musafil usmani kamar yadda gabata. Haka kuma an yi hafaza min hadisin nabi sallallahu alaihi wasallam fil umuril muhimma, ya hardace gwargwado wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen al'amurra masu muhimmanci domin ya samu taimako da wannan hadisan wajen ainihin Kyautata wa'azinsa lokacin da zai yi wa'azi, ko ya ainihin ya zama ya samu daidaito a lokacin da yake karantarwa idan zai karantar. Don haka summa la budda lahu an yastanbida min khilali ma yahfazu min alqur'ani wa ma ya'ridu min sunna, wa an yakuna muhtamman bi amri al-aqida wal fiqh. Hakanan wajibi ne liman ya kasance yana himmantuwa da al'amarin aqida da kuma al'amarin fiqh. Kuma haka ya san daga sirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya karanci wani abu na tarihin manzo sallallahu alaihi wasallama, haka ne ya karanci wani abu daga cikin tarihin ainihin rayuwar Annabi da sirarsa da kissoshi waɗanda suka kasance tsakanin Annabi da sahabbansa, da kuma waɗanda suka kasance tsakanin Annabi da makiyansa. Da ainihin wannan shi zai sanya wayannan kissoshi ya ci gaba da amfana da su a lokacin da yake koyarwa, a lokacin da yake daidaita mutane ta ainihin wata sura wadda adda lokaci da wadda za ta yi tasiri a cikin lokaci ɗaya. Wa an ya'rifa alwaqi al-mu'asira, haka nan liman ya san abun da ke aukuwa a zamaninsa. Kar ka kasance a kai babu ruwanka da zamanin ka, me ke faruwa, wa'in sababbin abubuwa ne aka zo da su. Lalle ne liman ya kasance dan zamani, wai ma'ana ya san zamaninsa. Saboda mi? Domin ya ainihin ya tabbatar da ainihin da duk abin da ke rataye ga rayuwar al'umma na ainihin saɓani da ainihin bambanci, domin ya san ƙungiyoyi na addini, wato ƙungiyoyi daban-daban, kuma ya ainihin dunkule ya san duk abin da na gaskiya da duk abin da ya kasance a cikin rayuwar ta al'umma na ƙungiyoyi da masabobi batattu da waɗanda aka karkatattu a can da yanzu. Domin idan aka tambaye shi game da wata aƙida ko game da wata matsala wadda aka kila wata ƙungiya na aikatawa, sai ya zama dama yana da cikakken ilimi ga wannan, ya san zamanin yanzu, ya san abubuwan da aka haddasa yanzu, ya san abubuwan da ake yi a da, ya san yadda zai gwama su domin ya fitar da natija, ya ba da amsa wadda za ta dace da tambayar da an kai masa. Hakanan liman shi sauna ga duk abin da ake buƙatar sauna zuwa gare shi ga abin da ke aukuwa ga sashen mutane. Ma'ana duk wani abu wanda ake cewa tir, duk wani abin asha, to liman ya ƙoƙari ya kauce mu wannan din. Wa an ya'rifa ahwal al-ummati al-islamiyya wa ma yajidu fiha wa yuhaku hawlaha, kuma haka wajibinsa ne ya san halin da al'ummar musulmi suke ciki da abubuwa sabbi waɗanda ake zuwa a cikin al'ummar musulmi da abubuwa waɗanda ake sassakawa gehen al'ummar musulmi, domin ya kasance akan ilimi game da wannan al'amari. Wannan kuma dole ne akwai buƙatar ya kasance an yakuna muttasilan bi wasailil imali wa ilami wa ya'rifu ma yata'allaqu biha, ya kasance koyaushe yana saduwa da kafafen yada labarai irin ainihin gidajen rediyo, jaridu, yanar gizo da duk wani abu da inda ake samun labari. Ya zan liman yana bibiyar wa'annan abubuwa domin ya san me ke faruwa a cikin al'ummar musulmi a duniya, domin ta nan ne yake iya samun dama idan wata matsala ta tuzgo kai mai fatawa kanta, ya samu ya zan ya iya ba da amsa gare ta. To wannan kaɗan kenan daga abin da shafi tasirul ilmi. Sai abu na gaba daga cikin sifofinsa, al-ikhlasu lillahi azza wa jalla wal budu an riya. Shi liman ya kasance ya ikhlasi ga Allah mabuwayi da girma, kuma ya zama ya nisanta ga riya. Wannan ihlasin huwa miftahu kullu tawfiqin wa miftahu kullu najah, shine mabudin dukkan gamdakatariya, kuma shine mabudin dukkan nasara. Wa miftahu kuma kullu tasirin, kuma shine mabudi ga dukkan wani abu wanda zai tasiri. Wala budda min idraki haza, ba makawa sai ya riskar da wannan. Fa innahu laysa tasiru bi gazartil ilmi wala bi fasahatil lisani, tasirantuwa ba shine yawan ilimi ba, ko fasaha harshe, ko ɗaukakan murya, ko bayyana kishi. Wa inna ma bima yastaqiru fil qalbi min ikhlas lillah. Kawai ana liman yana tasiri ga mamunsa sanadiyar abin da ke cikin zuciyarsa na tsalkakewa domin Allah. Komi yawan liman, komi iya fadarsa, komi muryarsa, idan a cikin zuciyarsa Allah ya san ba don Allah yake ba, sai ya hana mutane tasirantuwa da shi. Don haka wajibi ne a nan liman ya zama ya sanya tasiri, wato ya sanya ihlasi a cikin zuciyarsa. Allah yana cewa ma umiru illa li abudullaha mukhlisina lahuddin. Wa yajibu alal imami an yaqsida bi imamati wajh Allah, wajibi na ga liman ya nufi yardan Allah da limancin nasa, wa Allah ya ja'alahu wasilatin ligaradin dunawiyyin, kada ya sanya limancin nasa wata hanya na samun wasu bukatoci na duniya. Kada ya yi ƙoƙari ya bidi liman don a bashi limanci, saboda kila dole idan lokacin siyasa idan aka zo dole shi ake ba na addu'a, ko kuma abin da ko don a bashi kujerar haji ko kujerar umra ko abin da ya kama da haka. A'a, ya san wannan aiki na don Allah ne, ya nufi Allah kawai. Wannan kenan. Sai abu na gaba shine a rifqu fil mu'amala, liman ya kasance mai sauƙi a wajen mu'amala. Kada liman ya zama mai girman kai, kada liman ya zama mai mugun hali, kada liman ya zama mai jiji da kai, kai ainihin mamu baka ma isa ka kusanci liman ba. Yace wa min suwar rifqi fil mu'amala Allah ya shuka ala nas bil idalati alaihim fi salatin aw khutba.
Daga cikin tausasawa wajen mu'amala, kada ya tsananta mutane ta hanyar tsawaitawa wajen sallah ko huɗuba. Liman ya zo ya ta ja, ya ta ja mutane, musamman da wanga zamani namu da yake lalurori suwa mutane yawa, kowa ainihin kullun cikin abun da ake, ya zo ya ja, ya ja, ya ja, har kaga mutane kila an fara tsoki, kila wata rana sai ga kai ni ban sallah masallacin nan don ya fara karatu wallahi sai ga rashin lafiyoyi ga mutane, ga lalurori suwa mutane, sai liman ya zo ya ta jan karatu ko ya ta jan huɗuba, kila ya samu wajen minti 30 ko minti 20 yana huɗuba. Kila wajen sallah ɗin ya ja dibi dogayen surori, ce lalle sai ya ji wannan surorin. To wannan liman ya tausasa, ka san al'umman da ake limanci, al'ummomi ne waɗanda yake matsaloli da lalurori da rashin lafiya sun yawa gare, don haka tausasa. Wannan kuma ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani sahabin da aka kawo ƙara cewa na tsawaitawa, annabi ce sassauta, akwai tsofaffi, akwai yan yara suna kuka, ya zama uwayensu sun damu idan ba sallami sallah din ba. To wannan lalle ne ana son liman ya kasance mai sauƙaƙawa. Wallahi wa Allah ya shuka alaihim bi kasrati durusi wa tuliha wa adam mula'amati alaihi tiyajihim. Hakan mun kada liman ya tsananta ma mutane a wajen yawaita ainihin darussa da tsawon darussan da rashin dacewarsu ga bukatocinsu. Ya zama liman ya zo ya sa littafi a yi ta karatu, mutane sun fara gajiya, amma kuma an ci gaba, sai an gama wanga babe, sai an shiga wancan babe. A'a, ka auna mutane, ka san menene gwargwadon buƙatar su, menene gwargwadon iya hankurin su. Duk darasin da zaka sa, ka sa wanda ya dace da su. Ko kuma liman ya zo bayan an sallame sallah ya tashi nasiha zai yi, ya yi ta yi, kila kwashi minti 30 ko awa 1 yana nasiha. Idan mutum ya hita dai a ga bai kyauta ba, ya ki sauraron nasiha. Idan kuma ya zauna duk ya shiga kunci da kangi. To wannan dai liman ya dan auna, ya san yanayin mutanensa, domin duk abubuwan da zai yi daidai da abin da ya dace da mutanensa, kada ya faifaye kuma kada ya takwace, ya zama dai ainihin tsakiya. Haka nan wa an yakuna ma'an nasi wa fi wasdihim, ko yaushe liman ya kasance tare da mutane kuma yana tsakiyar su, wato kada ya zan yana can ya tsabbace gehe, sai dai daga nesa a rinka ainihin nuna mai kulli kamar wanda za a zo a kama shirga da mutsa, kamar yadda ake, ya zama tsakiyar mutane, ya zama cikin su, domin ta wannan ne kasancewa tare da su. Wala yakunu mimman idza talabuhu la yajidu, kar ya zan liman idan an neme shi ba a samu ne. Kana son ka ga liman, matsala ta koro, kana da fatwa ko ta matsala, amma kai ta jira liman bai hito ba. To kada liman ya kasance haka nan. Haka nan wa idza taju ilaihi iftaqadu, kar ka zan lokacin da duk ake buƙatar ka sannan ake rasa ka. Yanzu da yawa limaman mu, musamman da waɗansu bangarori, za ka ga liman kila ya san musamman kila ce ɗaurin aure, sai ka ga an taru an sa ƙarfe 10, amma sai ka ga liman ya zama ne sai an taru an taru, sai ce to aika a kira liman. Shi ya yi ƙarfi, to sai an aika an kira shi. Ke akwai limaman da ke duk da jana'iza ma za su yi zaman su gida, sai an gama komi sannan ce to aika a kira liman cewa an gama komi. To kaga wannan duk bai dace ba. Kamata ya kana nan duk sanda aka buƙace ka ga kaɗin nan, ba sai an ta zuwa biɗakka ba. Haka ne ya ce fa inna hadha riqu wa tawaddud huwa allazi yaj'aluhu makantu fil qulubi. Wannan tausayawa da nuna soyayya shi zai sa ya zama yana da matsayi a cikin zukatan mutane, ya zama akwai soyayya a cikin rayuka. Wa iza qala sumi li qawli, idan ya faɗa a saurare shi. Wa iza talaba ujiba li talabahu, idan ya nemi in ya kira a karɓa ma kiransa. Wa iza wabbaha wajjaha lan nasi tawjihahu qabila, wa iza wajjaha qabila nas tawjihahu, idan ya ba da shawara kuma mutane su karɓi shawararsa. Wa hadha la shakka fihi min al umur al muhimma, wannan ba makawa da cikin al'amura muhimmanci. An karbo daga Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala ce inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu wa la yunzahu min shay'in illa shanahu. Tausasa ba zai kasance cikin wani al'amari face ya ƙawata wannan al'amarin, haka nan kuma ba a cire shi ga wani al'amari sai ya muna wannan al'amari. Wannan hadisi daga cikin Sahih Muslim yake. To sai abu na gaba wanda ke cikin, yana daga cikin sifofin liman, alqudwatul hasana, kyakkyawan koyi. Al-imamu qudwatun fi umuril khairi, liman abin koyi ne ga al'amuran alkhairi. Manaratu hudan, shine ainihin soro na shari'a. Wa dalilu irshadin wa tau'iya, shine jagora na shiryarwa da wayar da kai. Wa huwa sadiqul lisani, don haka liman mai gaskiya harshe ne, afiful mantiki, mai kame bakinsa. Kada liman ya kasance mai yawan surutu, wato kullun dai shi dai ka magana. Hazimun fi gairu, kuma ya zama mai himma amma ko ba tare da tsanantawa ba. Sannan kuma ya zama mai taushi amma ba tare da nuna rauni ba. Kada liman ya nuna don an ce tausa ya nuna shi kuma kullun gashi nan in yana tafiya, in ma tafiya sai in mina na gashi nan dai kamar marar lahiya. To ba a so liman ya kasance haka nan, duk da tausawa dai kuma kashi nuna rauni. Haka nan qudwatan fil aqwali wal af'ali, ya kasance abin koyi a wajen maganganu da ayyuka. Tahir al irdi, ya zan mutuncin sa tsalkakakke ne. Naqiyu sarira, zan asirin sa ma tsalkakakke na, abun da yake cikin mutane da wanda yake can ɓoye duka ya zama ya tsalkake wannan.
Kada ya zan a cikin mutane yana bayyana musu wannan sura ta na ƙwarai, amma kuma can ɓoye akwai wasu muyagun abubuwa wanda yake aikata wanda ba san da su ba. A kwana ta wata sai Allah ya bayyana shi, an gano cewa abubuwan da yake ba na ƙwarai ba ne. Haka nan idan abin nan ya kasance ainihin koyaushe yana ainihin kiyayewa duk abu ne ya ƙoƙari ya nisance shi. Allah na cewa tamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Don haka wannan kada liman ya za abin da yake faɗa shi bai aikatawa. Haka akwai wani malami na cewa la tanha an khuluqin wa tatiya mislahu fa'arun alayka in fa'alta azimun. Kar ka hana wani aiki ka afka a cikin irinsa, aibi ne idan ka aikata mai girma. To wannan kenan. Sannan abu na gaba akwai kotu shasiya wanda ke mai magana da shi, liman ya kasance mai himma, ya zama yana nuna ainihin akwai kaifi hankali, akwai ƙwaƙwalwa, akwai da ainihin sauransu. To sai abu na gaba, ayatul wulati. Haka liman an so ya zama mai biyayya ga ainihin shugabanni, domin Allah madaukin sarki ya umarni a wannan cikin suratul nisa da kuma ainihin suratul nisa aya ta 59 da kuma aya ta 115, sai a koma wannan ayoyin. Haka ne liman ya kasance mai muruwa, mai kyakkyawan ladabi. Ma'ana muruwa wata sifa ce wadda yake an halicci rayuka a tsalkakaku akan wannan sifa ɗin nan. Ko yaushe liman ya zama mai kama mutuncinsa, ko yaushe kasance liman yana ƙoƙarin nisantar duk abubuwan da ba su kamata ba. Daga cikin irin wannan muruwa ɗin nan, kada ya biye majahilai. Jahili zai zo ya tafka mai wata magana, to muruwa ta liman sai ya san irin ansar da zai bashi ya gamsar da shi. Kada ya nuna hushi, kada ya nuna ainihin ai mai raini ko abin da ya kamata haka. Haka nan daga cikin muruwa, ainihin liman ya kasance cikin sima wanda yake da an gan shi an san liman ne. Yanzu misali, wannan kuma ba abu ne wanda za a kayyade a ce ga hadisi ko ga aya ba, a'a, za a kula da yanayi. Yanzu misali irin Sudan, liman zai iya sa coat, ya sawo abin da ake sa ga waya din, necktie ɗin nan, kaga ba mamaki. To Allah yanzu kawai ran juma'a sai mu ga liman ya hawo da coat da abin nan, me za ba hulla, me za mu ɗauki limamin? Kaga ba wani nasi akwai wanda ya hana ba. Don haka ashe irin munan tun da al'adar mu a sa babban riga, a sa rawani, kai har ma a ƙara da alkibba, to yana da kyau liman ya zama ya ɗabe shi wannan. Amma da Allah ya kaddara kai can Lagos an ce ai mai liman, to sai ya sa irin tufafin da mutanen Lagos din ke sawa. Wannan ba wai ana nuna ce maka ga wani hadisi na cewa in kai kaza kai laifi, ko ga wata in kai kaza kai laifi, amma dai sha'anin mutanen da ake jagoranci. A dama a cikin ka'idodi na shari'a akwai al'urfu. Duk wani urfu wanda ke bai saba, bai ci karo da nassi na Alkur'ani ko hadisi ba, to wannan urfu din za a bar shi kamar da yake. Don haka mu al'adar mu sa manyan kaya, don haka liman dole ne ya zo ya sa manyan kaya. Kakka zo daga kai sai dan kaftani, kila ko hulla babu, ko ka akalla dai ko da ka sa kaftani ya zan kaftani isasshe ne, ya zama dai akalla ko da dan kyalle kaya ba, domin da mutum ya shigo ya san liman ne. Amma da zaka zo kawai da dan kaftani ko jallabiya ka kaza, wani ce to wanga mai fili huɗu ba dai ko liman ne, kaga sai a kasa ganewa. To wannan yana da kyau abubuwan a kula da ire-iren su. Haka abu na ƙarshe akwai tanzilun nasi manazilahu, don an nuna min lokaci, tsayar da mutane matsayinsu. Don haka wannan ya kamata shi liman ya kiyaye halin mutane a wajen matsala ta koyarwa da karantarwa. Wa ala hadha fal imamu najiu huwa man yastadimu ibaratin mafhuma salatu tanawul wal fahmi. Liman shine wanda ke amfani da lafuzza wanda ake fahimta. Mutane ba ɗaya ba. Yanzu a lokacin da ake cikin manyan malamai za ka yi bayani, sai ka musu bayani daidai matsayinsu. A lokacin da ake cikin waɗanda awam ba malamai ba, to nan ma za ka musu bayani daidai fahimtar su. Domin me? Saboda rashin musu daidai fahimtar su, to zai kaɗa su a cikin wani kangi na halaka. Don haka ya nisanci duk abun da adda zurhi wanda ke afkar da mutane a cikin rikici da kuskure da musiba. Don haka ya gabatar musu iliminsa gwargwadon fahimtar su masu karɓa ɗin nan. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yana cewa haddisun nasa bima ya'rifun atuhibbuna an yukazzaba Allahu wa rasuluhu. Ku ba mutane labari gwargwadon abin da suka sani, gwargwadon abin da hankalin su ke iya ɗauka. Shin kuna kwaso abubuwa waɗanda yake hankalin su bai nuna ba, ba su isa gane waɗannan abubuwan ba, ku zo ku ce sai kun gabatar musu da su a gaban su? Shin kuna son a karyata Allah da manzonsa ne? Saboda wani da zaran ka zo mai da abin da ya wuce hankalinsa, kawai me zai ce? Ƙarya ne. Alhali ko kila aya ce ko hadisi ne ko abin da ya kamata haka. Ire-iren wayannan misalai sai ta faruwa, ba wai sai an buƙaci ambata su a nan ba. Kila a zo da wata kadiya ta tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma saboda mutane takwana ilimin su bai kai can ba, sai ka ji wani wasu sun hito suna ƙaryata wannan abin. To kaga kai ka zama sanadin a ƙaryata din. Don haka a tsaye da mutane matsayin su. Malamai, maganar hidabul ulama'i yana da bambanci da hidabul awwam. Shi yasa malaman balaga ke cewa abin da ake kira dama balaga shine mutabaqatul kalami li muqtalal hal.
Magana ta yi daidai da ainihin abin da wannan hali ya hukunta, tare da kuma mutanen da ake magana da su, kowa da irin yadda ake magana da shi. Don haka wannan dai a taƙaice, wayannan abubuwan suna daga cikin abubuwan da ya kamata shi limami ya kula da su, wayanda akwai wanda suka wajaba kamar da muka ambata, akwai wanda yake ya kamata. Da fatar Allah madaukakin sarki mun kyakkyawan sakamako. Kuma a ƙarshe dai ta zo da khatima, sannan littattafan da na ɗan yi amfani da su gwargwado su ma suna nan a ƙasa. Da fatar limamai sai a yi ƙoƙari a kiyaye, mu san yanayin da muke ciki, mu san mutanen da muke jagoranci, mu san halayensu, mu san matsayinsu, domin mu san yadda za mu isar da saƙon zuwa gare su kamar yadda ya dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.
Rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wanda yake insha Allah da yake dokta duk ya bi takardar tashi ko ina ya gewaye, sai dai ina gwada mai tsohon almajiri nake, sai in samu inda ni dan laba ni dan ɗebo wani abu. Wanda yake dai wani malami yana cewa wa tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbaha bil kirami falahun. Haka wani malami ya ce. Wanda yake in kuka duba muna magana ka abin da ya shahi imam, duk wanda annan imam ne ko ba imam ba ne, sai dai kusan malaman mantiq suna cewa in abin ga ma'ana misali aka gabatar da ko suna ko wani abu, to mahi yawa mutane sun yi amfani da alƙarib wal ba'id. Misali aka ce Muhammadu, za ka ce Rasulullah, amma kila Muhammadu Sani aka ni, ko ba haka ba ne? Eh, amma za ka ce Rasulullah. Misali akwai alƙarib wal ba'id, ko fi'ili ya tanazu'i shi kai ne, kamar ta cewa wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la'ammaratu bisu. Sai aka ce to in fi'ili ya tanazu'i to sai a mai sai ga alƙarib, wane ne kusa, to sai a mai suwa. In muka ambaci imam, mahi yawa kowa hankali ne da koma ga shugaban sallah, ko ba haka abin yake ba? To amma yana yiwuwa da aka ambaci imam yau ba shugaban sallah ake nuhi ba, ko kuwa shugaban sallah ne ake nuhi, amma rayuwa za ta mai suwa ga wani mutum na daban. Wanda ke kusan bayanin da shi dokta yana abin da shahi liman, wajibi na liman ya zan mutum na wanda yake mai natsuwa, kuma ana neman liman ya zan kada shi na da wasu tsofaffukan laifuffuka wayanda da ma an san shi kila dori tsohon dan ƙwaya na, ko dori mashayin giya ne, ko dori tsohon mazinanci na, don zan zai masa liman samu aibi, to duka waɗanda tare shi masu bi ne sun samu aibi. Don liman yana da daraja wadda daraja ta yi ta daraja kowa, duk masu bi ne sallah ba su kai daraja ta yi ba. Yana da wani girma wanda yake in ya tsare wannan girman to shikenan ya samu kai ne, kuma talakawa ne da ke bi ne sun samu kansu. Shine wasu malamai na abin nan community development ke cewa custom versus law, wai ma'ana ga da ka kare doka ta gwamnati da ka kare doka ta al'ada. In ka kare doka ta al'ada tana bin kasuwanka. In liman ya zan tsohon dan ƙwaya na komi ya zo wata rana ya jawo aya tabbuwa ya shi ko sura tabbuwa, sai a ce a to ku ai le kuɗa kuna gabata sai da sauransu. Ina fata an gane. Ko kuwa misali ya aikata wani abu dai wanda can dore an san kila ya taba dan sakin layi da sauransu, sai ya aikata wani abu wanda bai dace ya aikata ba, sai ya ce to ku limamin ku daina ga ya can da sauransu. Liman kuma ana buƙatar kai zama rowaci, domin ita rowa mugun matsala gare ta. Ko ina fata an gane. Innal karima tufa an ka usratuhu hatta tarahu ganiyan wa huwa majhuda, innal bahila ala amwalihi ilalun durqul uyuni bihi wa biha wal awjuhun suda. Marowaci kenan. To in liman ya zama marowaci, misali ba ka'ida mu ɗauki masallatayen mu, za mu tabbatar da cewa mahi yawan limamman mu ba su ke ba da hamsu salawati ga masallatayen mu ba. Mahi yawa wasu ne ke ba su, a shi liman kila sai juma'a yake zuwa ya ba da sallah. To ya dace kuma mahi yawa 'yan siyasa mu da masu dukiyan mu sun yi ɗaukar liman da daraja da ko shugaba na ƙungiya. Yana samun alherori da abubuwa da yawa. Mutanen da a nan suna hidima da masallaci bai ko taɓa damuwa da su ba, ya zo kuma sai faɗa. Kun ga abara ba da za a yi a yi shiri a samu matsala ta ƙwarai. Kana can daban zamanka, sai juma'a hake ba da sallah, wani can ya ji iska ya sha iska ya baka zakka, wani can ya sha iska ya ɗebo yan kuɗi ya baka, wani can ya sha iska ya taimake ka. Sai ka tawo mutanen suwa na waƙa tara gwangwana masallaci, a ce Zubairu na, waƙa tara kaza, a ce wani na, sai ka ce to ku to ga wani abu ya samu, sai ka bazu. Da sun gane ka tasowa aka sai a dunkura ana gaishe ka, sai a baka ladabin da ba ka ko zaton kana samu wani ladabi. Amma in ka zan komi aka baka, mutane su yi ta wahala da masallaci, kai ko ka ɗauki babba haki, to har abada baka barin samun matsala. Sai a ta samu ana ta rikici, ana yin abubuwan da ba su dace ba.
To wajibi ne a kiyaye waɗannan. To in muka dawo dukan papers ɗin da muka gabatar, paper ɗin mu zan yi alfahari, ita ɗaya a paper wadda ta yi combating, ta haɗa mubtada labarin mubtada hakiki. In muka dubi aka ce al'imamu, aka ce annajih, amma sauran fefofi duka sai an gabatar da jimla sai ta zan shifu jimla. Kamar aka ce na sai da aka zo aka yi adafi, aka ce al-mu'addin walmi wala zana kai ga sai da an kai adafi. Nan ma sai da aka zo da har jarra aka yi, kaga shifu jumla kenan, mubtada din labarin ta zan shifu jumla, kaga duka. Amma ita tamu tana da annat wal man'ut cikakkun su gaba ɗai. Ina fata an gane, shi ne al-imam najih, babu wata illa da sauransu. To mu dubi al-imam din shi kai ne, muna da al-imam al'am bil ain, muna da al-imam bil hamziya, sai ka ce imam. Wanga ko amma ya ummu, wanga ko amma ya yi shugabanci na hamza kenan, wancan amma ya game abubuwa duka ba ɗaya ta yi, shine a janasun tammun wa a janasu gairi tammun. Wanga kaga ba a janasun tammun ba ne, domin wanga yana da kasara, wanga shi shina da ainun. A janasun na amma gairi tammun, abin janasun tammun ya kasance kira kalmar ɗin gaba ɗaya da harufa ɗin da ta yi kwambatin ta haɗa da wasu ta haɗa ba su da bambanci da wancan, duka ɗaya suke, amma kuma alma'ana difa ba ɗaya take da waccan ma'anar da ka kawo ga wannan ba, sun bambanta. To sai mu dawo mu duba, in ka ce ai misali amma ammahum da ji tunda al'aqil ne an gane cewa liman na ya ka ce amma al'ashiya, komi da komi ya kwashe ya gida ne bil'aini kenan da sauransu. Ina fata an fahimci da abubuwan suke. To in muka dawo muka ce al'imam, ma'ana ai amma ya shugabance su. Shi al'imam yana da wasu abubuwa kamar yadda na nan nareta na rubuto na nan ga ai bi ma'ana yana zuwa da ma'anar zarafi ko da ma'anar fi'il. In aka zo da ma'anar fi'il sai aka ce ahzir absir, kamar ana tsawata ai amamaka ahdir absir, ka lura da abubuwan da ke gudana. Kamar sai a zo al-igra'i kenan, kamar a ce mota mota mota, kaga masdari na ko ba masdari na aka ambata, ai al-masdari ati bi ma'anar fi'il. Mota mota, wai an ne ga mota nan ta tashi kan mota ta toshe ka, ai ba ce ma tashi kan mota toshe ka ba, amma dai an ce maka mota mota, don haka zai ka shirya ka zai yanda zakana. To ya ce yana zowa kuma sai a ce ai amama, ma'ana yana gaba, ai amma ya shugabance su gaba ɗaya. Akwai sadda kuma za a taho da shi ya ce ya zo da wata siga ta daban. In aka ce aka zo da shi abin nan na aka ce imamun ko aka ce al'imam, sannan aka ce najihun. Najiha yana da siga guda biyu. Muna da najaha na wannan ha almuhmala, muna da ha almu'jama. In ka ce abin nan najaha, najaha, najaha ko najihun, ina fata an gane. Sai ka ce alma najihun, ruwa masu gudana bisa ga ƙasa, suna ta da overlay na soil, ma'ana sai creating din na conservation kenan ko suna towa suna towa, shi ake ce ayin najaha. Ya ka ce ayin najaha, shi kuma wanga bil ha'i gaira abin nan gaira muhimmala, shine ya samu riba ko ya rinjaye ko ya da sauransu. To kaga dole mutum idan kalma waɗanda suka zama mutaradifa sun yi tagwayen juna, shine ake buƙata ga luga ko ga sanin arbiya ka san bambanci, don kada ka ɗauki lafazin wata kalma ka kai ma wata kalma gaba ɗaya. Misali imam ɗin nan muna ɗaukar mu ce mai ra'is, muna ce mai ra'is al-munazzama da sauransu, amma ra'is al-munazzama da an ce al-imam, duk shi wagga kalmar ta shahidu waɗanda suna under jurisdiction of shine wanga gaba ɗaya sun dawo, amma ƙarƙashinta za a samu al-ra'is, za a samu as-sayyid, za a samu al-kaza, amma dai shi imamu da an bata inda hankalin ke kowa ke koma zai koma game da sallah. Ina fata an gane. Amma ba koyo shi an ce ma mutum imamu ya koma ga sallah ɗin nan misali. Amma idan aka ce ra'is, an san wani ɓangare ne, aka ce sayyid, an san wani ɓangare ne, aka ce kaza, an san wani ɓangare ma, amma as far as aka ce al-imamu to ta kare, kowa ya jaye. Kun sa akwai wanda bai kosa imamu shiga yana bayan gaban imam don ganin shi kai mutuwa zai yi da sauransu. To wajibi ne limammai su san abin da suke su kare kawunan su. Matsalolin da muke samu duka ƙarƙashin wannan ƙungiya bai ki cewa limammanmu ba su da wani haɗin kai na ƙware da waɗanda ke bin su sallah, ba su da wata tarbiyya ta kware da suke riƙon waɗanda ke bin su sallah, ba su kulawa da abubuwan da shari'a ta aza musu na natsuwa da girman kai sai ya ɗauki wani liman na iya kwashewa ana can masallaci zazzaune ana jira ne har iko ma aka tahiyar ma sai ta kama aka kamar wani an ka ba wata sarauta. A zo mutane duk sun matsu gaba ɗaya, kowa na son a sallamai, Wata rana da aka kawo ƙaran Mu'azu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ya Mu'az, atakuna turidu an takuna fattana? Ya kake zuwa kana ba mutane sallah, ka je kana ta abin wahal da mutane da sauransu?" To wajibi ne a kiyaye waɗannan abubuwa don mu samu zama lafiya cikin wannan ƙungiya, wanda yake insha Allah bai cancanta da kuta karanta takarda ba. Mu ƙananan almajirai mu zo mu fara da al'umura, za mu tsaya na abin da muka daidai, Allah ba mu lada, kuskure Allah shafe muna.